Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin labarai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman dangane da makomar Kylian Mbappe da kuma Usman Dembele, inda fa wuta take ci gaba da ruruwa a birnin Paris ta ƙasar Faransa dangane da makomar waɗannan 'yan wasa guda biyu, Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Usman Dembele. PSG ta taso Barcelona a gaba dangane da Usman Dembele, yayin da shi ɗan wasa Kylian Mbappe, kamar yadda ka sani, shi ya tasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gaba dangane da makomarsa a ƙungiyar a daidai wannan gabar. Bayanai ne daga sassa daban-daban suke fitowa suke karo da juna dangane da makoman waɗannan 'yan wasa guda biyu a daidai wannan lokaci da kasuwar ta musanyar 'yan wasa take ci gaba da ɗaukan ɗumi. Muna ɗauke da bayanai daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United, inda muka ga mai tsaron ragar Manchester United sabo Andre Onana bai ɓata lokaci ba wajen nuna ɓacin ransa ga tsohon kaftin ɗin Manchester United Harry Maguire, wanda a wannan guri abubuwa sun faru da dama, inda tuni aka fara sanya ƙungiyar ta Manchester United a gaba dangane da abubuwa da suke faruwa na wato sabon mai tsaron ragar ta Andre Onana da kuma tsohon kaftin ɗinta Harry Maguire a daidai wannan lokaci. Amma bayan karkare wannan wasa da Borussia Dortmund ta doke Manchester United da ci 3-2, mun ji furcin da sabon mai tsaron raga Andre Onana ya dangane da wannan abu da ya faru, kuma muna ɗauke da wannan furci a daidai wannan lokaci daga filin wasa na Old Trafford. Kazalika akwai bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayan yunkuri da ta yi ɗaukan mai tsaron raga wato David Raya, yanzu fa hankalin ta dan ƙara karkata ga wani guri. Shin wani guri ne wannan zamu gaya maka, da kuma abin da yake faruwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da sabon mai tsaron raga ita ma Chelsea da take yunkurin cefanowa. To a daidai wannan lokaci mu faro tattaunawar daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duba da cewar Arsenal akwai bayanai da ke fitowa kamar yadda ka sani dangane da sabon mai tsaron raga da ƙungiyar ta Arsenal take bukatan cefanowa, wato David Raya. Bayanai sun tabbatar da cewar Arsenal ba za ta ɗauki David Raya mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford ba, sai dai idan har ta ce fanar da mai tsaron ragar ta Matt Turner a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Bayanan sun nuna cewar Nottingham Forest ta shiga zawarcin Matt Turner, kuma a shirye take na ganin ta yi tayin fam miliyan 35 don ɗaukan wannan mai tsaron raga, kuma idan har Arsenal ta samu wannan kuɗi ya shiga aljihun ta fam miliyan 35, nan ne kuma za ta fita neman mai tsaron raga David Raya don ganin ya dawo ƙungiyar ta Arsenal ya mai gurbin Matt Turner wanda ya fita daga ƙungiyar kamar yadda bayanai suka nuna. Kaga shi kuma mai tsaron raga Matt Turner miliyan 40 ne kuɗinsa. Idan Arsenal ta ƙara miliyan 5 a cikin wannan 35 da za ta karɓa daga hannun Nottingham Forest, kaga lissafi ya tafi mata da take so, ta samu mai tsaron raga mai nagarta wanda zai mai gurbin Matt Turner kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kazalika an tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci fa tana kallon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wato ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Kvaratskhelia, kamar da kasan, yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka taka rawar gani tare da Victor Osimhen suka tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a kakar da ta gabata, ganin sun cimma burinsu na lashe gasar cin kofin Serie A karo na farko a tarihi cikin shekaru 33, har ƙungiyar ta kai ga wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda muka gani a kakar ta gabata. Dan wasa Kvaratskhelia, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ta Arsenal, ɗaya daga cikin sabbin daraktoci da ƙungiyar ta Napoli ta ɗauka, ya yi aiki tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma shine yake sa ake ganin cewar watakila yarjejeniya na iya kulluwa tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da Napoli dangane da wannan matashin ɗan wasa, wanda a daidai wannan lokaci aka bayyana cewar cefanar da ɗan wasa, wato ajiye ɗan wasa Victor Osimhen a cikin ƙungiyar ta Napoli shine yake ba da dama da ake ganin cewa watakila Arsenal za ta yi ɗaukan Kvaratskhelia cikin kwanciyar hankali saboda ɗan wasa Victor Osimhen yana na ƙungiyar. Shi ma fa Victor Osimhen ba a bar shi a baya ba, ɗan wasa ne wanda Al Hilal ta dukufa a halin yanzu kayin da na'in wajen ganin ta ce fannin wannan ɗan wasa kamar da muka bani a faifan bidiyon mu na baya. Dan wasa Victor Osimhen a daidai wannan lokaci bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta yi tayin fam miliyan 120 a farko, Napoli ta yi watsi da shi, fam miliyan 140 ta ƙara na biyu, Napoli ta sake watsi da shi. Ba mu sani ba, wataƙila fam miliyan 200 shiga hannun Aurelio De Laurentiis, a nan ne zai kuma mayar da hankali na ganin ya ce fanar da shi, tunda De Laurentiis, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuɗaɗe ke buƙata don ganin ya ce fanar da Victor Osimhen wa ƙungiyar ta wato Wa duk wata ƙungiya da take buƙata. Mun ga PSG an nuna cewa tana da sha'awar ɗaukan wannan dan wasa. Mun ga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, mun ga Bayern Munich wanda tuni De Laurentiis ya bayyana cewa euro miliyan 200 shine farashin Osimhen. Duk wata ƙungiya da take buƙatar sa dole sai ta biya wannan kuɗi kafin ta ɗauke shi. Watakila Al Hilal ita ce wannan ƙungiya. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da ƙungiyar ta Napoli da kuma dan wasan ta Victor Osimhen a daidai wannan lokaci. Akwai mutane da dama da suke sanya tambayoyi dangane da inda ƙungiyoyi suke samun kuɗaɗe. Akwai wani bayani da nake bincike na zo kansa wanda wannan ya ba da misali mai kyau dangane da yadda ƙungiyoyi suke samun kuɗaɗen shiga. Manchester United ta sake kulle yarjejeniya da wato kamfanin Adidas da ke ɗaukan nauyin riguna da ƙungiyar take sanyawa. Wannan yarjejeniya da ta kulla na tsawon shekara 10 ne. An bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United za ta samu akalla fam miliyan 900 a cikin wannan yarjejeniya da aka kulla, akalla fam miliyan 900 a cikin wannan shekaru 10. Kaga in har ya haura fam miliyan 900, za ta iya samun kowane shekara fam miliyan 100 kenan a cikin wannan yarjejeniya da ta kulla da kamfanin Adidas. Kamfanin Adidas shine zai buga riga wa Manchester United, shine zai sayar da wannan riga kuma a ƙarshe ya tura Manchester United riban da ta samu, saboda ƙungiyar tana ganin ya kai a ce dama kwarinta ya kai haka, shi yasa aka kulla wannan yarjejeniya don ganin an ci gaba da tafiyar da abubuwa. Dama wannan kamfani shine ke ɗaukar nauyin rigunan Manchester United kuma gashi ya ci gaba a halin yanzu. Kaga wannan misali ne mai kyau na yadda ƙungiyoyi suke samun kuɗaɗen shiga a aljihunsu dangane da yadda suke tafiyar da abubuwa. Kuma ƙungiya babba irin Manchester United dama an santa da cefanar da riguna da dama da sauran abubuwa dangane da yadda abubuwa suke tafiya cikin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Ka dai ji bayani yadda yake. A daidai lokacin da Manchester United ta kulla wannan yarjejeniya kuma Richard Arnold, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, ya bayyana farin cikin sa karar a fili. A daidai wannan lokaci Borussia Dortmund ta doke Manchester United da ci 3-2 a can ƙasar Amurka a wasan da suke na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Bayanai dai sun nuna cewar dan wasan wato ƙungiyar ta Manchester United Harry Maguire an hango shi tare da mai tsaron raga Andre Onana yana masa hayaniya bayan ƙungiyar ta Manchester United an kusa a zira mata ƙwallo. Mai tsaron raga Andre Onana ya nuna bacin ransa karar a fili a wannan mataki inda yake masifa wa Harry Maguire. Amma bayan karkare wannan wasa da aka masa tambaya, furucin da Onana ya tabbas ya burge ni, saboda bayanin da ya guda ɗaya da cewa ya san cewar 'yan wasan da ke gabansa nagartansu ya fi haka. Ya kamata a ce sun ba da abin da ya faka, shi yasa yake musu wannan ihu saboda su gyara a gaba. 'Yan wasa ne masu nagarta wanda ya kamata a ce sun ba da guduma da ta faka, shi yasa wannan al'amari. Kaga a nan Onana ya nuna girma kuma ya nuna shugabanci a ɓangaren ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewar mai tsaron raga ne wanda aka taso shi a gaba. Amma fa ni duk ba wannan ba ne damuwa na. Manchester United matsalanta shine rashin zira kwallaye. A cikin wasanni biyar da ta fafata na share fage na tunkarin sabuwar kakan wasa, kwallaye bakwai kacal ta zira. Kaga wannan babban matsala ne kowace ƙungiya ce. Rasmus Højlund bai shigo ba dai har yanzu tukunna, amma ana nan ana ci gaba da tafiyar da abubuwa. Nan ba da jima ba za mu samu tabbaci daga Manchester United din, wanda da alama dan wasan zai kasance a shirye don tunkarin sabuwar kakan wasa, wasa na farko da Manchester United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a filin wasa na Old Trafford. Za mu jira mu ga guduma da Rasmus Højlund zai kawo cikin tawagar na Manchester United a daidai wannan lokaci. Dan muka tsallake da Rasmus Højlund yayin da muke ƙungiyar ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Mason Greenwood dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, kamar da ka sani, tana nan tana bincike a kansa. An bayyana cewar kafin fara sabuwar kakan wasa nan da makonni 2 kenan, ƙungiyar za ta ba da bayani dangane da makomar Greenwood a daidai wannan lokaci. Bayanan sun nuna cewar Mason Greenwood ba shi da tabbaci a halin yanzu dangane da makomarsa, amma ƙungiyar kafin tunkarar sabuwar kakan wasa za ta fito ta ba da bayani shin Greenwood zai kasance a ƙungiyar ne ko a'a, shin yaya ne Greenwood zai ci gaba da murza leda ko ƙungiyar za ta yanke kontraginsa ta sallame shi a daidai wannan gabar. Amma idan har za mu tafi da bayanai da suka fito a baya ba na cewar ɗaya daga cikin kamfanonuwa da ke ɗaukar nauyin Manchester United ɗin wanda suka kulle yarjejeniyar shekaru 10 ya sa haliwa ɗan wasan ya dawo, watakila fa Manchester United na iya tabbatar da dawowar Mason Greenwood cikin wannan tawaga. Kuma mun ga wannan budurwar tasa da suka samu wannan matsala wanda har ta kai ga aka ajiye shi a gidan yari, sun ma haifi yaro wanda yaron kamar yadda Greenwood ya saka a shafinsa na Instagram yana nan cikin ƙoshin lafiya. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Mason Greenwood da Manchester United zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika bayanai da ke fitowa daga Bayern Munich sun tabbatar da cewar tattaunawa na cigaba da gudana tsakanin Bayern da Tottenham dangane da cefanar da dan wasa Harry Kane. An bayyana cewar akwai tazaran kusan wato fam miliyan 25 tsakanin Tottenham da ƙungiyar ta wato da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich dangane da farashin da suka sanya akan Harry Kane, amma dai har yanzu babu wani bayani da ya fito na cewar an kulle yarjejeniya Amma yarjejeniyar tana ci gaba da gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma da yiwuwar nan ba da jima ba Kane zai dangana ƙungiyar ta Bayern Munich, tunda tuni dan wasan ya bayyana sha'awarsa karra a fili na ganin ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ta Bayern Munich, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika Chelsea ma an tabbatar da cewa tana nan tana ci gaba da tattaunawa dan ganin ta ci fano mai tsaron ragan Brighton, wato mai tsaron raga Robert Sanchez. Dan wasa ne wanda ake sa ran nan ba da jima ba zai zama mallakin ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika tuni ya tabbata cewar dan wasa Virgil van Dijk ya zama sabon kaftin ɗin Liverpool. Van Dijk shine zai sanya kambun kaftin bayan Liverpool ta ce banar da Jordan Henderson, ta kuma ce banar da Fabinho gaba ɗaya. Shine bayanai da muke ɗauke da shi dangane da Liverpool a daidai wannan gaba. Kazalika tuni bayanai suka tabbatar da cewa Sadio Mane ya tsallake kuma ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a daidai wannan gabar. Mane ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarar a fili dangane da rashin guduma da ya ba Bayern Munich a wannan kaka da wato a karkare, inda yake shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wato sabon tarihi zai buɗe, sabon feji a cikin tarihinsa na Murzalida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa a halin yanzu tana shirin fara sabon tattaunawa ne don ganin wato ta kulle yarjejeniyar cefanar da Romelu Lukaku ta ba da wato musanyar ba ni gishiri ba kamar da ake suwaye su ba da Lukaku kuma su karɓi Vlahovic da wasu 'yan kuɗaɗe, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. To mu dubi Usman Dembele da Kylian Mbappe, tunda shine maganar da muka fara yi a daidai wannan lokaci. Usman Dembele ya riga da ya amincewa Barcelona, ko ya amincewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta zo ta ɗauke shi. An kulle yarjejeniyar kontragi na shekaru 5 tsakanin PSG da ɗan wasa Usman Dembele. Amma abin da zai baka mamaki shine ɗan wasan bayan izini da ya nema daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona don ganin ya tattauna da PSG saboda a ci da shi, wasu bayanai sun nuna cewa Barcelona a shirye take na ganin ta kai abin gaba idan har PSG ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Dembele na euro miliyan 50. Bayanan sun tabbatar da cewar fa Barcelona za ta fita yaƙi ne don ganin ta dakatar da PSG na ɗaukan wannan ɗan wasa idan har ta biya wannan kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa, inda aka bayyana cewar Barcelona za ta buƙaci hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA don ta binciki ƙungiyar ta PSG ta gano asalin inda take samun kuɗaɗen shiga da kuma bincike ta dangane da yanayin yadda take tafiyar da saye da sayarwan 'yan wasa da kuma yadda take lissafi a cikin littattafanta na kuɗi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To me ya zafi haka? Me ya zafi haka? In ba za ku sayar ba ku ce ba za ku sayar ba mana, ku saka ɗan wasan ya zauna, amma tun da ɗan wasa yana so ya tafi sai ku bar shi je. Ya riga da ya bayyana ya nemi izini a wurin ku, sai ku bar shi. Ka san matsalar gasar La Liga shine bayani guda ɗaya ko idan kana buƙatar ɗan wasa kawai ka je ofishin hukumar gasar La Liga ka biya kuɗin fansa na contract sa kawai ka tafi. Abin da ake kenan, ka haɗa su faɗa. In kana son tafiya kawai sai ka tattara cikakkunan ka, su hukumar gasar La Liga kawai za su ce wa kungiyan ku ne kawai gashi ƙungiya kaza ta biya kuɗin fansa na kwantiragin wane. Yawa abin da ake jira kawai shine zai ɗauki jaka sai tafi, tunda abin da ya rage kenan. Ai matsalar gasar La Liga kowa yana da kuɗin fansa a cikin kwantiragin sa, kuma duk ƙungiyar da ta je ofishin gasar La Liga ta biya. Abin da ya faru tsakanin Thomas Partey da Arsenal kenan a yin shekarun da suka gabata. Lokacin an bayyana cewa Simeone ransa ya ɓaci tunda kusan mintin ƙarshe ne Arsenal ta ɗauki Thomas Partey. Ya fita yana ta zage-zage a cikin ɗakin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico, amma bayan da iya aikin gama ya riga da ya gama. To kusan abin da PSG take so ta aikata wa Barcelona kenan, wanda a daren wato Litinin nan ne wannan yarjejeniya da ke cikin kontragin Usman Dembele zai ƙare kuma zai tashi aiki, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Usman Dembele dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewar tuni ya bayyana wa abokan wasansa a Barcelona cewar fa shi fa ya riga da ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kuma zai bar ƙungiyar, kuma yana son yi abin da ya dace, shi yasa nemi izini daga Barcelona don ganin ya tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dangane da kontraginsa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a shirye take na ganin ta ce fannin wannan dan wasa, amma wasu bayanai sun nuna cewar Barcelona tana yunkurin yin wani abu, tana so ta sanya dan wasa Gavi a cikin wannan tattauna da kuma Usman Dembele ta mika wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, sai kuma ta karɓi Kylian Mbappe. Wani musanya na bani gishiri in ba kamar da ƙungiyar ta Barcelona take shirin yi dangane da dan wasa wato Kylian Mbappe, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dangane da Kylian Mbappe shi ma karan kansa a daidai wannan lokaci wanda ƙungiyar ta PSG dan wasan yana matuƙar bata wahala a daidai wannan gabar, an bayyana cewa fa har yanzu ƙungiyar ta PSG ta kujerar naki dangane da wannan dan wasa. Har yanzu bata sahale masa ba, idan har bai bar ƙungiyar ba to tabbas sai ya sabunta kontraginsa, idan har bai sabunta kontraginsa ba ko fa to tabbas ba zai murza leda ba a kakar wasa mai kama gabaki ɗaya ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanan suka nuna. Kungiyar an bayyana cewar bata fara haƙura ba, Har yanzu tana nan akan wannan bakan nata na cewar idan har Kylian Mbappe bai yarda ya sabunta kontragi ba ko kuma bai yarda ya wato bar ƙungiyar ba, ba zai murza leda ba a kakar wasa mai zuwa ga baki ɗaya, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana kallon al'amarin Usman Dembele, kuma da yiwuwar za ta yi amfani da kuɗinsa ta cefano ɗaya daga cikin Joao Cancelo ko kuma ɗan wasa Joao Felix, wanda tuni kamar da ka sani ya bayyana sha'awarsa na ganin ya dangana Barcelona ya ba da gudunmawa, kamar yadda bayanai suka tabbatar, tunda ɗan wasan yana da matuƙar sha'awar dangana wannan ƙungiya ya murza leda a daidai wannan lokaci. Kazalika an bayyana cewar ita ma PSG a shirye take na ganin ta kai karar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ga hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, dangane da yadda take wasa da hankalin Kylian Mbappe kuma take sa yake wasa da hankalin ƙungiyar ta Barcelona. Kowa wai kai kara, kowa daga an fi ƙarfin ka sai ka ce za ka yi kara, ka tsaya mana a buga ta. Ai daɗin ƙwallon shi kasu shi yasa Florentino Perez da da shi kenan ba zai kai karan kwa ba, sai dai a buga ta kawai. Idan ka iya a buga wasan shine kawai abin. Ai daɗin ƙwallon kenan, ko duk in ka san ka iya abu kawai a je a yi. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Kylian Mbappe, Usman Dembele, Joao Felix da kuma Barcelona zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokacin na ga ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawa da 100%. Sai an jima.